Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙo ko baƙuwa wanda sukan shigo cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma kamar da yadda muka ƙarƙare labarin wato matashi mai hangen nesa a makon da ya gabata. A wannan satin muna tare da wata baiwar Allah wacce ita ma ta zo ta ba da labarinta, wanda bisa al'adan shirin mukan je mu yi taɓin gishiri game da wanda ya shigo domin ba da labari. Don haka ita ma dai za mu je ɓangaren nata mu ji daga ina ne labarin nata ya fara. Baiwar Allah, barkanki da safiya, barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na farko.
Yauwa, barka dai. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To, daga ina ne labarinki ya fara? Tunda dai dole sai an yi tirke sannan akan shiga cikin labarin.
Sosai, farkon labari ne dai ya fara daga rabuwa, ƙaddara ta rabuwa.
Rabuwa kamar ya?
Rabuwan aure.
Ke ce?
Sun rabu, ni ce babba.
To, ke ce babba, sai aka samu rabuwa tsakanin mahaifinki da mahaifiyarki.
Eh, da iyayen mamata da babana da suka rabu. Gaskiya daga nan ne.
Kika shiga gararin rayuwa ko me?
Aka fara.
To masha Allah, masu sauraro, kun ji yadda labarin ita wannan baiwar Allah zai zo muku. Da fatan dai Allah ya magance mana, kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu ɗauki irin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan labari. Mu'azu Musa Ibrahim ne a karo na farko a cikin wannan labari, wanda daga bisani dai bayan mun je shi ne za mu raɗa masa suna kamar yadda ya kamata. Kin ce labarinki ya fara ne tun daga rabuwar mahaifiyarki da mahaifinki. Me ya faru baya farko bayan sun rabu?
To, sun dai rabu tun muna yara ƙanana.
Lokacin kin yi wayo?
Eh, don ina da ƙanne biyu.
A lokacin ma?
A lokacin. Sai dai abu ne da yake rai ba za ka manta da shi ba. Akwai abubuwan da duk ƙanƙantanka ba za ka manta ba. Daga nan ne abin ya faru gaskiya. Mamanmu sun rabu da babanmu. Aka dai fara gwagwarmayar rayuwa har a haka babanmu ya ƙara aure. Daga nan ne ya fara.
Ma'ana lokacin da mahaifinki suka rabu da mahaifiyarki, wa ya riƙe ku, mahaifiyar ko mahaifin?
Mahaifinmu ne ya fara riƙe mu. Mahaifinmu ne ya riƙe mu. Da ƙanina dai ta fita.
Haka, ita mahaifiyarki ta tafi da ƙaninki?
Ta tafi da ƙanina guda ɗaya.
To.
Sai ya rage mu guda biyun a hannun mahaifinmu. Yake riƙon mu a hannun matar babanmu kenan.
Eh.
Daga nan muka
Lokacin ba mahaifiyarku ba ce ita kaɗai?
Ita kaɗai ce. Daga baya ne ya ƙara aure.
To amma farko lokacin da mahaifiyarku ta fita ko suka rabu da mahaifinki, mahaifinku shi ya ci gaba da riƙe ki kafin ya ƙara aure, ko mahaifiyarku ce ta ci gaba da riƙe ku?
Mahaifinmu ne.
Eh.
Mahaifin mahaifinmu ne kenan.
Kakanku kenan.
Kakanmu shine ya fara.
Shi ya fara riƙe ku.
Wurinsa aka kai mu. Duk da riƙon bai yi nisa ba, ina ga a wannan lokacin ba zai kai shekara da riƙon ba. Muka dawo wajen mahaifinmu da zama. Da ya ƙara aure.
To dama Oh yawwa, dama lokacin da suka rabu da mahaifiyarki, mahaifinku bai, ita kaɗai ce mahaifiyarki.
Ita kaɗai ce.
Sai bayan an rabu ne sannan ya ƙara aure.
Haka. Sai bayan an rabu ya ƙara aure.
Mahaifin naku ɗan nan garin ne, ma'ana ɗan cikin gari ne nan?
Ba ɗan cikin gari ba ne gaskiya, zuwa ya yi.
Kakan naku fa?
Kakanmu ina ga har ya koma ga Allah bai taɓa zuwa ba.
Bai taɓa zuwa Kano ba ma?
Bai taɓa zuwa ba.
To can kuma aka kai ku a riƙe ku.
Can aka kai mu.
Don haka mahaifinku daga baya da ya koma can, kakan naku ne ya ƙara mashi aure?
Eh, ya ƙara aure daga baya.
Yawwa, in ce ya ƙara aure ba dai yi masa aka yi ba ko?
Ya ƙara aure daga baya.
Haka.
Sai riƙonmu ya dawo hannunta.
Ya dawo hannun ita wannan matar da aka ya ƙara aure.
Ita wannan matar baban namu.
Eh.
Haka aka yi.
To a can ɗin aka ci gaba da zama can garin naku, garin mahaifin naki, koko daga baya an dawo a wannan garin?
An dawo wannan garin. A nan aka fara zama.
To me ya ci gaba da faruwa?
A gaskiya farin zaman mun dai ɗan fara fuskantar ƙalubale, mun fuskanci rashin so Daga wurinta. Rashin gazawar riƙo. Amma akwai kulawa daga wajen mahaifinmu, don mun buɗe ido ne a wannan lokacin mahaifinmu shi ke mana wanki da dai sauran abubuwa. Zai shirya mu ya kai mu makaranta da safe ya dawo da mu. To duk da haka dai ana tashi kana ɗan wayo, sai abubuwa kuma ya canza gaskiya. In ya fita muna fuskantar ƙalubale kala-kala. Dan tun a wannan lokacin ban cika shekara 10 ba tana ɗaura mana abin siyarwa ba tare da sanin mahaifinmu ba.
Abin sana'a. Mahaifinku bai sani ba?
Bai sani ba. Mahaifinmu bai sani ba. Tana ɗaura mana abin siyarwa, mu fitar mu je mu yi talla ba tare da sanin mahaifinmu ba. Idan makaranta islamiyya za mu je, za a haɗa mu da wannan abin siyarwa.
Da shi za ku je?
Da shi za mu je.
To me tallan za a yi ko karatun?
To shine wanda ban sani ba. Mu dai mahaifinmu karatu ya tura mu, ita kuma abin siyarwanta ta ce mu je mu siyar.
To ya kuke?
A hakan dai ake tura gaskiya. Da muka taso da ni da ƙanwata, ni ce irin kamar 'yar mara ɗan ji ɗin gaskiya.
Tunda ke ce babba ai kin fara wayo lokacin.
Sosai. Tunda ni ce babba, zan iya ni in aka bani a wannan lokacin kaina ran ban je islamiyya ba ma zan iya in tafi.
Ki tafi ina?
Yawo in je in ɗan yi tallan in dawo.
A lokacin kin ma fa fahimta.
Wannan musgunawan yana kaina, baya kan ƙanwata, don duk abin da ya je dawo a kaina yake ƙarewa.
Abin da muke mai sauraro watakila zai so ya fahimta. Ke a lokacin idan mahaifinku shi ya san makaranta ne ba talla ba.
Sosai.
Idan aka baku tallan, ke wani lokacin sai ki ƙi zuwa makarantar ki tafi mata tallan ko koya ake ciki?
Ba zan manta ba, har gudun islamiyya. Za mu tafi da wata 'yar anguwan, ita ma dai haka iyayenta suna ɗaura mata, sai mu tafi.
Sai ku bar islamiyya ɗin.
Sai mu bar islamiyya.
Shi mahaifinku baya bibiya a lokacin ko ba mazauni ba ne?
Ba mazauni, mazaunin cikin gari ne, amma dai gaskiya yanayin nema yana fita kuma ai ba lallai ya gane ba. Dan idan ya dawo ba hakan take nuna mishi ba, a zahirin nunawa take yi tana kula da mu. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin da ta ce ba ni sallah.
Ba kya yin sallah?
Ba na yin sallah. Dukan da mahaifinmu ya min har sai da safe da na tashi sai da na yi amai. Aka kai ni ya kai ni kemis dai aka yi, shi ya dake ni, amma da safe kuma da na tashi ƙara kai ni asibiti.
Shi ya kai aka yi treating ɗinki.
Eh, to kaga haka ai zai ɗauka irin tana kulawa da mu ɗin ne sosai.
Eh, tunda ta ce ba kya yin sallah.
Ba na yin sallah.
Eh, to a lokacin ba kya yin sallah ne?
Ce a zancen da nake ina ga ba zan wuce ban kai 10 ba.
A lokacin.
Eh, akwai ƙiyayya in ma akwai rashi dan wannan ko da iya dole dama sai ana ce maka yi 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 ɗin ko da za ka yi ɗin.
A shekarun.
A wannan shekarun sai an ce maka ka yi ɗin. To balle kuma babu, maybe ma ba a ce ka yin ba.
Haka.
Amma wannan ina tuna wannan dukan da aka yi min ɗin ne.
Dukan kika fi tunawa?
Dukan na fi tuna da kuma dalilin dukan.
To, subhanallahi.
Shine abin da na tuna.
To bayan nan kuma me ya ci gaba da faruwa? Mahaifin naku ya gane cewar tana haɗa ku da talla bayan an tura ku makaranta?
Bai sani ba, maganar da nake har yanzu bana tunanin ko in ya sani, mu dai bai taɓa nuna mana ya sani ba.
To.
Bai taɓa nunawa ya sani ba. To haka dai in da safe zai mana wanka, zai shirya mu za mu tafi makaranta.
Ita ba ita za ta shirya ku ba?
Gaskiya na tashi na ga mahaifinmu ne yake shirya mu.
Ya maku wanka, shirya ku.
Ya mana wanka, ya shirya mu, ya kai mu makaranta. In ya ba mu kuɗin makaranta za ta ce ba za mu kashe ba. Dan a wannan lokacin na shi yasa bana iya manta na kashe ficika ne zan ce ko ƙwandala. Za ta ce sai dai mu kashe ficika a cikin wannan kuɗin mu dawo da sauran. Za a tara za a sai mana abu. Idan mahaifiyarmu ce ta kawo mana abu za a ƙwace, ba za a ba mu mu yi amfani da shi ba.
To.
Idan ƴan uwan mahaifiyarmu ne suka zo gaishe mu, eh, za mu gansu, ba za a ce kar mu kuskura mu faɗi musu halin da muke ciki. A haka ake tura zama.
Kuma ba kwa faɗa?
Ba ma faɗa, to ai akwai tsoro. Dan ma duk da dai haka wata ran ni in na yi laifin aka dake ni sai in gudu.
Ki je ina?
Sai in je irin maƙota, akwai maƙwabtan da suka zauna da mahaifiyarmu. An yi zaman daɗi haka sai mu je gidan. Wata ran babanmu ya je ya nemo mu, wata ran da kaina in na ga daf ya kusa dawowa sai in dawo gida.
Kuma inda ya dawo ba abin da za ta yi muku.
Ba na iya faɗa mishi. Ba za mu iya faɗa mishi ba, don akwai lokacin da ta tafi Islamiyya ta aike ƙanwata, ƙanwata ta siyo abu ta kawo, sai ta zo da ta jefar da canjin, ƙanwar ba ta zo da canjin ba. Da ta zo gida ita kuma sai ta ce min ai ta zo da canji. Kamun ta da na yi neman duniya ban ga canji ba.
Haka.
Maƙwabciyarmu da suke gida ɗaya a wannan lokacin sai suka ce ai na fita na kashe wannan canjin. To dukan da ta min a wannan lokacin, kawai tana shigowa ba ta yi bincike ba sai ta cire hita, sai ta dake ni da shi a fuska.
Wayar hita?
Wayar hita, hita ina ga yana jikin wannan dai, sai ta cire da socket ɗin hitan sai ta dake ni dab kusa da ido. Sai kuma ta aike ni.
Bayan ta gama duka na, ina tsaye har fitsari ne a wando, ina tsaye dai a gurin, ta gama bacci ta tashi.
Duk kina tunawa?
Ina tunawa, ta gama bacci ta tashi, sai ta aike ni. Da na fita aika, sai mutanen anguwa dai da gulma, a take sai aka sanarwa da ita mahaifiyarmu halin da ake ciki.
Cewar ga wani Tunda kila an ga yanayin dukan.
An ga yanayin dukan. Dan ban yi ni ba sai na dawo gida. Da na shiga wanka, shine har yau bana tuna ko wani mansileta ja lokacin a cikin takarda ƙarami. Sai ta shiga ta bi ni bayan gidan, sai ta dirje ta ɗauko wannan ta shafa min a gurin nan ma azaba. Sai ga 'yan uwan mahaifiyata suka zo, me ya same ki? Sai ta ce in na kuskura na ce duka ne, in ce gurjewa ne.
To. Kuma hakan kika faɗa?
Sai na ce musu Haka na ce musu gurjewa ne. Suka ce wannan gurjewa, eh, suka dai na ce gurjewa, to ba yanda aka iya. To a wannan lokacin da babanmu ya dawo da daddare, shi ma sai aka ce mishi gurjewa ne.
Ta gaya masa.
To ina tunani in ma ya san wani abubuwan, amma yana son a zauna lafiya.
Baya nuna.
Baya nunawa, kai ya nuna yana gefen mu ta can a samu matsala. Sai mu dai yaran aka bar mu dai a tsakani haka.
Haka.
To washe gari da ya ji haka dai aka ce mishi gurjewa ne, sai aka tafi a gurjewan na yi.
Aka je aka yi treating.
Aka je aka yi treating a wannan lokacin gaskiya. To sai na ɗan fara girma dai, ni ma kaman ba za ɓoye ba, ni ma kaman ina ɗan bijire mata wani lokacin.
Da kika fara girma.
Eh, a dai kankanta, don wani abin in ta faɗa sai in zauna in ce ina waƙa, in ce tunda mama na tana so na, don wata ba ta so na bai dame in ce wannan aikin banza ne, daga kallo sai harara, yauwa.
Karin waƙa kike mata.
Yauwa. Duka dai babu dama, sai a dakan a banni.
Ita waƙar ne kike yi?
Eh, ita waƙar.
To ke waye koya miki waƙar?
A cikin gida lokacin wani haka dai na jiyo dai a
Yi mana karin waƙar mu ji.
Sai in ce tunda uwa ta tana sona, tunda uba ne na sona, don wata banza ta ƙi ni, wannan aikin banza ne, sai ce daga kallo sai harara.
Kuma ba amma tana ji kuma?
Duka dai Babu dama, tana ji sai ta da kan.
Eh.
Sai kuma lokacin muka kalli wannan
Dan haka ke ma dai kin bijiri.
Eh, a wannan lokacin gaskiya muna zuba a wai muka kalli wannan fim ɗin na rashin uwa. Sai ya zauna, rashin uwa, rashin uwa cuta ne.
Wato ki ta mata da waƙa.
Yauwa, ni kuma a ran da ke da kuwa. Ba za dai mu shirya ba gaskiya. Bayan wannan dukan ba na tuna laifin da na yi. Na zo na fi wata ɗaya ba na samun abincin rana, ba na samun na dare.
Me yasa?
Sai dai na safe ba za ta bani ba.
Na safen ma kila lokacin mahaifi na gida.
Shine yana gida. In yana nan dama ɗan shayi da biredi haka zaka ci da safe, sai mu tafi makaranta. Kuɗin da za a bamu shi ma ba za mu kashe ba. Za mu dawo da sauran canji sai mu kashe kwandala. A haka aka tura in ba ya kai kusan wata.
Kusan wata.
Kusan wata.
Ana fama abu ɗaya.
Ana fama aka Faɗi wa babanmu.
Kuma ke baki gaya wa.
Sai muka zo, aka zo wani hidima ya tashi a gidan kakanninmu, sai muka je. A nan ne muka haɗu da mahaifiyarmu. Dan ta zo ta yi aure ba a garin ba.
Ta zo.
Ta yi aure a can wani gari.
To.
Da ta zo ta ga dai yanayin mu, wannan ma shi ma ba na mantawa da shi. Ta mana wanka, ta wanke mana kai da dai sauransu, sai aka kawo abinci.
A gidan makota.
A'a, a gidan kakan babanmu ya ɗauke mu ya kai mu gurin.
To. Ba a nan ba ne kenan.
A nan a cikin gari ya ɗauke mu ya kai mu wajen hidima. Sun zo sun faɗa mishi akwai babanmu.
Shi kakanku? To. Oh, babanku ya kai ku.
Eh, wajen ƴan uwan mama sun zo sun faɗa mishi ai akwai hidimar da za a yi, da Allah ya bar mu mu je.
To.
Sai ya bar mu. Muka je, ɗauke mu ya kai mu da kanshi. Sai muka haɗu da wannan mahaifiyar mu, ta mana wanka, ta mana, da aka kawo abinci na ci sai fa amai kamar mai sabo.
To me yasa?
Amai. To kaman irin ka ɗan kwan biyu baka ci ba a wannan lokacin, ina ga shine ko haka ne zai iya zama ko haka ne, dan da rana ne. Da na ci abincin sai nake ta amai. Sai ta ɗauke ni ta kai ni asibiti, aka ce dai abinci ne na ci, da ta dame ba lafiya ne zazzaɓi, na ce fa bana cin abincin rana. Aka yi mamaki, aka yi mamaki a gurin, sai aka ce mu faɗa mahaifinmu. Suka dai zuga suka ce ku faɗa mishi, ku faɗa. Da ya zo ɗaukan mu sai nake faɗi mishi. Sai ya ce to shikenan, muka koma gida. Da ya je bai ɗauki, bai yi magana ba, amma washe gari ya dawo gida da rana.
Kuma kin gaya masa ga abin da ya faru tunda a can gidan 'yan uwan mahaifiyarki an ce ku faɗa.
Ya dawo, An ce mu faɗa, kuma da ya da na faɗa masa, na ce ga abin da ya faru. Sai ya ce to shikenan, ba damuwa, ku yi haƙuri dai haka. Da muka je gida ba mu ji ya yi magana ba.
Bai mata magana ba.
Amma da washe gari da rana sai gashi ya dawo. Da ya dawo kuma direct abin da ya fara addressing ɗina akai, "Mama, kin ci abinci?"
Ya ce miki, mama yake ce miki.
Eh, da ke mama yake ce, sai ce, "Mama, kin ci abinci?" Sai na ce a'a, ban ci ba. Sai ce a bani abinci in ci. Sai na ci abinci, yana fita.
A lokacin cin abincin yayi kamar irin
Eh, da rana mun da daga makarantar boko, da ana tashi na kamar ƙarfe 1 dai zuwa haka kamun dai mu tafi islamiyya.
Sauran a lokacin sun ci abinci.
Ya dawo, ƙanwata ce na ga maka, ita tana ci.
Ita a lokacin ba ta da ɗa?
Ba ta da ɗa.
To.
Ba ta da ɗa.
Eh.
Sai ya tambaye ni Na ci abinci, na ce ban ci ba, aka bani abinci na ci, ya koma harkar neman shi.
Ya tambaye ki, mama kin ci abinci?
Yana fita aka ce zo. Jiki ya ba da kenan na faɗa, tunda ba a taɓa ganin ya dawo a wannan lokacin ba, kuma da ya dawo ga abin da ya fara addressing ɗina a kai. Sai ta ji a jikinta na faɗa, nan ma dai bugu. Duka.
Duka kuma.
Eh, nan ma dai duka.
Me yasa kika faɗa?
Me yasa na faɗa? Na share hawaye na, na tafi. A wannan inda kake ɗan zuwa yawon, a nan kake ɗan samu farin ciki. In muka fita sai in biyo ƙawata sai mu tafi. In na je Islamiyya wata rana sai mu ɗan gudu.
Ku ɗan gudu.
Eh, sai mu tafi.
Gwangwanin Islamiyya.
Yawo dai haka, eh, sai mu tafi. Ka ɗan samu ɗan dai nishaɗin ka kai yaro, a nan ne kake samu ka yi wasa. To wasan baka samu a gida. A waje Islamiyya kuma ba gurin wasa ba ne, boko nan ma ba a bari sosai, sai in bi ta mu je dai mu dawo. Ƙanwata tana zuwa Islamiyyar ta. Ita a wannan lokacin wahalan baya kanta.
A kanki yake.
A kaina yake.
Haka.
Mu muke fama. Sai mu dawo gida.
Muna tare da ki.
Ana tafiya, ana tafiya dai a haka, dan ba dai wannan kulawa wanka na ce mahaifinmu, har na zo na fara koyon wanki. Sai in mana da baya nan lokacin kamun in fara koya almajirai za a ba su sai su mana. Na zo na fara koya Wanki, ina mana wanki da ƙanwata.
Wanki kenan.
Ina mana wanki.
Kuma ita ba ta yi kwata-kwata ita matar?
Ba ta mana.
Wanka kin ce shi nan ma shi yake
yake mana. Shi yake mana. To lokacin mun zo mun ɗan fara koyon yi da kanmu.
Haka.
Sai ta zo ta samu ƙaruwa, ta samu ƴarta a wannan lokacin.
Ta haihu.
Ta haihu.
Haka.
Don a rashin wannan wankan da zaka gane, akwai ran da ta ɗora ruwan da safe, mahaifinmu ya zo ya ɗeba zai mana wanka, ta fito ta zubar, ta ce ba ma za a yi amfani da ruwan da aka ɗaura.
Ruwan wankanta.
Ruwan wankanta a A mana wanka ba.
Ba za a yi amfani da shi a yi muku wanka ba?
A nan ma suka ɗan samu saɓani a kanmu.
Da mahaifinki.
Da mahaifinmu a kanmu. Sannan akwai lokacin da mahaifinmu ya ɗauko ƙanina ya zo ya mana sallah. Bata ma kula mu ba.
Sallah kamar ya?
Ya zo ranar sallah haka.
Oh, ya zo
Ya zo hutun sallah, ya zo ya sallah cikin mu ƴan uwan shi, bata ma kula mu ba.
Haka.
Dan har muka yi mu kuma mun ga ƙani sabo, ƴarta tana kuka ba mu ɗauka ba. Dan ma sai ya zama kes. Dan washe gari da sassafe da muka je idi muka dawo, sai hutun ƙaninmu sai ya fasu kawai, sai mu da ƙaninmu aka haɗa mu kawai muka tafi inda yake. Muka je muka zauna.
To.
To ire-iren wa'innan ƙalubalen har labari ya iso kunnen kakana.
Kakanki.
Eh.
Kuma shi yana wani gari can gabas da gari.
Yana can wani Eh, da ke akwai ƴan uwa a nan, kuma abin duniya baya ɓuya, ga irin wahalar da suke sha, sai ce a kawo mu.
Shi kakanku.
Sai ce a tafi da mu, a kai masa jikokin shi, dukkanmu.
Dukanku?
Shikenan sai muka tafi. Aka kwashe mu gaba ɗaya aka tafi da mu, sai ya zamana kamar hutu da ita da matan babanmu da kowa, sai muka tafi. Ƙanwata da ita ta ce za ta dawo.
Ta ce za ta dawo.
Ta ce za ta Wajen ta ɗin dai, don ba kakana bai jira mun isko shi a inda za mu je ba, ya ma fito muka zo muka haɗu a hanya kenan.
Wajen ta ɗin dai. Ya shiga da ku da kansa.
Eh, sai ya zo ya ce ba zai jira Shi ya tarbe mu, ya ce ba ma zai jira su mu tafi tare ba.
Shi ne ya tarbe ku.
Su mun basu suna hidima a cikin gari kenan.
Su suwaye?
Babanmu kenan da matan babanmu. Mun tafi kamar gaba ɗaya muka tafi.
Tunda gaba ɗaya kuka tafi. Na fahimta.
Eh. Sai ya ɗauke mu, mu jikokin shi, sai ya ce a bashi mu zai yi gaba da mu. To tun daga hanya muka san za mu tafi gurin gata ne zan ce ko 'yanci.
Yanayin yadda yake kula da ku.
Gaskiya da yanda yake kula da mu, yake duk inda wannan fa jikoki na ne aka tsaya, kuna jin yunwa a sai mana abu a hanya a tafi, don har kuɗi haka wanda suka san shi a hanya suka tara mana muka tafi, sai muka san mun je ina irin gurin gata. Muka fara murna.
To.
Mun bar rayuwan baya kenan. To ni tun da
An koma hannun kaka.
'Yanci sosai.
Haka.
Sosai. Dan a wannan lokacin duk zaka ga za a yanka kaza a ce don mu, ga yara, akwai yara a gidan sosai. Akwai kuma ƴan uwa, kowa mu ana dai ta marmarin mu haka.
Tun da garin ba ma wannan state ɗin ba ne.
Ba ma wannan state ɗin ba ne, ana marmarin mu sosai gata. Kakanmu in aka yanka kaza za a ce namu ne. In aka yanka agwagwa haka dai ake zolayar mu da shi, sai a ce namu ne.
Haka.
Ni kam na ga guri. Sai na ce a nan zan zauna, dama ni ba zan koma ba.
Kika ce.
Sai
To ai dama can da ya ce Da niyan ku zauna ya ɗauko ku?
dama da niyan haka. Da niyan mu zauna aka ɗauke mu. To a wannan lokacin mu ba za mu san ma me ya faru akan da niyan aka ɗauke mu ba. Da ma muka ji daɗin sai na ce fa ni ba zan koma ba. To kaga ƴar ƙanwata ita dama wahalar bata santa sosai a nan ba, sai ta ce ita kaf za ta biyo antinta.
Za ta bi Eh, babanku kenan da antinta.
Babanmu ya riga ma ya tafi ya bar mu daga baya. Da antintan ta tashi Eh, da ta tashi za ta koma sai ta ce ita za ta bi ta.
Ita matar babanku kenan. To.
Za ki bi ta? Sai ta ce, na ce ni fa ba zan bi ta ba. Na ga kaka na ce ki zauna. Na ce kina gani kullum muna cin kaza, agwagwa ne ana yanka don mu. Muna wannan, za ki tafi? Ta ce eh, za ta tafi. Na ce Allah ya kiyaye.
Haka.
A ran da za su tafi, a ranar aka kai ni makaranta.
Aka kai ki makaranta?
Sosai, dan lokacin aka kai ni primary 5 to going to 6. Dan A nan ina makaranta sosai.
Tunda dama a nan kin fara.
Muna primary 5 going to 6, dan last time zan ce ko za a iya cewa a bari sai next time a ɗauke ni, amma sai aka ɗauke ni, aka ce da zaman gidan da tunda ina son zuwa makarantan in shiga.
Lokacin an fara karatun.
An fara ba Lokacin ɗauka bane ba.
Ba lokacin ɗauka bane akalla.
Na dai bi sauran yara aka tafi. To kamin in dawo fa da ta tashi sai ta kwashe kayan gaba ɗaya. Kayana kenan.
Ita
Matan babanmu sai ta tafi da shi ma ƙanwata.
Kayanki na sawa?
Kayan sakawa. Sai ta tafi da shi.
Ko bata ji daɗi bane da kika ce zaki zauna?
Ina ga bata so haka ba. Ko tana tunanin jikin asiri ya to asirinta ya toni, irin an san yanayin riƙon da take mana. Tunda da ta zo bata ga fiska ba. Sai suka tafi, sai ta kwashe kaya. Da na da na ce ni ba kaya ne a gabana ba. Na ji daɗi haka, na ce ba dai sun tafi ba, na ce Allah ya kiyaye hanya. To, wannan shine rabuwa na kenan da zama a gaban mahaifina.
Kika rabu da su, kika koma hannun kaka.
Na koma
A can wani gari, can gabas da gari.
A can gabas da gari.
Eh. To sai aka yaya? Na ji kin ce an sa ki a makaranta.
An sa ni a makaranta. To can kuma inda na je ana neman kuɗi.
Ana neman kuɗi.
Ana neman kuɗi, ana sana'o'i dai haka a gidan sosai. Yaran gida suna yi. Kai ma sai ka je ka, sai na je na jona su.
Kika jona koyon sana'a.
Neman kuɗi fa. Ba kama hannun yaro don bar direct ma gaskiya ana talla.
Talla a garin.
Ana talla sosai.
Talla na gida-gida?
Eh.
Okay.
Talla na gida-gida sosai, irin tuya dai, irin soya a baka da safe. In aka soya za ku bi gida-gida ku je ku yi talla da safe, sai in dawo.
Amma me ake soyawa?
Tafi makaranta, irin su ƙosai, fanke, haka dai.
Kayan karyawa
Kayan dai irin dai aka saka abin karyawa da safe. To a can in aka yi za ku ɗeba, ana yi a ƙofan gida kuma za ku ɗeba a kanku sai ku je ku yi talla.
A gidaje.
A gidaje. Ba wai don irin a wannan lokacin don a cizguna maka kana ɗan riƙo ba, a'a, al'ada ce ta garin. Yaran gidan suna yi, kowa yana yi, so kai ma sai ka je ka jona. Sai ya zamana da kai ake yi. To kuma a wannan lokacin babu sa'anka. Abu ne kuma da sai sa'ankan ne za su yi, sai ya zamana nauyin ya hau sa'anninka, ya hau kanka.
Sa'anninka.
Aka fara da safe zan je in yi talla.
Tallan nawaye kike?
Ba kaka ta, Allah mata rasuwa, wacce ta haifi mahaifina. Ba ta gidan dama. Matan kakana ɗin ne a ciki.
Su ne dai a hannunsu kike?
A hannunsu nake.
Eh, don haka tallan su kike.
biyu ne.
Eh.
Da aka je kuma kakana bai ce a hannun wani hannun wani, kawai an kai yara. Da aka kai ita kuma babbar, sai ya zamana muna da ɗakinta.
Ita babbar.
Ita babbar. Muna talla. Za ka je, zan je in yi niƙa da daddare da asuban. In ka dawo daga niƙa sai in zo in fara soyawa, sai in ɗeba in je in yi talla in dawo. Akwai irin kantin Ghana. Bana manta lokacin ma muna yi, sai in tafi da shi makaranta shi kuma. In an fita a break zan zauna in siyar, in an koma class sai in shiga. In na dawo fanken rana yana jira na. Ina da a makaranta zan yi wanka, sai in ɗauki tallan fanke da rana. Sai in tafi talla.
Idan kika je kika yi tallan, kina samun wani abu ne a ciki?
Nawa wai?
Kamar lada?
Gaskiya babu lada, amma da shi ne dai ake ɗan maka hidima irin na omo da mata suke siya a cikin gida. So a yanzu haka zan mata uzuri, wannan shine abin da ake yi da kuɗin. Gaba ɗayan ku to ana ɗan haɗa ni da yaron gidan lokacin, shi zai ɗaukan min leda, ni dai na fi shi wayo. Babu abin da ba ma siyarwa, ka gane, ana cin kasuwar garin ranan Lahadi ake cin kasuwar garin. To ranan kasuwa fa kaman Allah ya halicco mu ne don wannan abin.
Wannan kasuwancin.
Gaskiya. Tun ukun nan in na tashi zan iya cewa mai sauraro ina zan soya fanke in soya ƙosai.
3 na dare. 3 na dare ba asuba ba.
Ba, 3 na dare. Za mu je inji niƙa markaɗe kenan, sai mu dawo. Idan muka dawo daga markaɗe sai a fara soya don za a kai kasuwa. Za mu soya ƙosai, za mu soya fanke, za mu soya akwai wani abu like ƴar tsala dai za a soya shi. Za a yi taliya, akwai mai da karago, akwai su kantin Ghana duka.
Me karago?
Ƙuli-ƙuli.
Masu sauraro, kun san fa ba Bahaushiya ba ce, full Bahaushiya nake tare idan ka na san dai akwai karago, to amma da ta ce karago ɗin ne na gaza ganewa.
Muna tare da ke.
Ƙuli ƙuli ƙuli. Ƙuli ƙuli zan soya gaba ɗaya kamin in kai.
To.
Da tafiya tana tafiya fa tun ran Asabar muke fara aiki. Ai mai sauraro, har na fara koyon gyara injin taliya.
Saboda
Saboda aikin da muke da shi, don in aka zo sai na kunce. Ran Asabar zan kunce, sai mu murza taliyan da za a dafa washe gari da safe. Mun rage aiki kenan. Sai in yi kantin ganan nan da za su gane shi, mai sauraro, za mu yi gaba ɗaya irin abin da dai zai kwana.
Haka.
Za mu yi shi a wannan ranar Asabar ɗin. Sannan Lahadi sai mu tashi da shi, ni ce kuma aka zan je in zauna a kan kasuwa.
To.
Kamin nan wata ‘yar uwar yarinyar gidan da ita ma sai ta zo ta same ni, in ta karɓa sai in fara ɗauka a kaina ina kaiwa talla cikin kasuwa.
To.
Ina siyarwa Fulani haka, suna zuwa cin kasuwan garin. Ka san su ne suke su siya sauran sai su tafi.
Cin irin waɗannan abubuwan.
Yawwa.
Ba ruwa na dai kar. Fulani kun ji fa, wannan a ƙarshe za ta diran muku ne, kuma dama abokanan wasa ne. Muna tare da ke.
Yawwa, sai mu kai musu sai su siya, za su kai wa yara tsaraba, su ma sun zo sun sai da nonon su za su koma. Za su siya, in muka gama talla sai in dawo. To 'yan cikin gari kuma da yamma wannan lokacin 'yan matan ƙauye irin da samarin ƙauye za su zo cin kasuwa, irin aje a yi kwalliya dai haka. To mu dai fa da dattinmu muna kasuwa, muna cin kasuwa, za a dafo min sabuwar taliya.
A lokacin?
A lokacin. Ina dai kasuwan nan haka zan yi ni a gurin.
Kuma al'adar garin kenan?
Eh, yawanci al'adar garin gaskiya, wanda baya nema ma ai bai yi ba, al'adar garin. Za a kawo min in siyar. To har zuwa ƙarfe 6 a lokacin ne kasuwa ta tashi, kai kuma sai ka koma gida.